أزواجا يتربصن بأنفسهن.
Na'am.
يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن.
Na'am.
فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكروهن ولكن لا تواعدوهن.
Na'am.
ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am.
ولا تعزموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره
Na'am.
متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Na'am.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Na'am.
ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Alhamdulillah.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حروف القرآن وكلمات القرآن وعلوم القرآن ومعاني القرآن وأسرار القرآن وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Alhamdulillah. Wallazina yutawaffawna, daga shi za mu tashi ko?
Na'am.
Na'am. Wallazina yutawaffawna, waɗanda suke rasuwa a cikin ku, ayyamutuna, wanda suke mutuwa, minkum, a cikin ku kuma zaje, wa yazaruna, suna barin, yatrukuna azwajan, suna barin matayensu, ya tarabbasna, ay li yatarabbasna. Ashara bizalika ila anna al-murad min al-ayati al-amr. Wannan ayan abin da take nufi umurni ne, wa in kana zahiruha khabar, ko da zahirinsa khabar ne. Saboda haka a waɗanda suke mutuwa su bar matayensu, to lallai ko wayannan matayen su dakata su jira bi anfusihinna, da kawunansu, ba'dahum, bayan mutuwar mazajensu, anin nikahi, daga barin aure. Ma'ana mace idan mijinta ya mutu to ba za ta yi aure ba, sai ta zauna ta yi takaba arba'ata ashurin wa ashira. Za ta zauna wata 4 da kwana 10 minan layali, na cikin dararruka tare da kuma ranakun. Abinda ya sa aka ambaci dararruka saboda dare ita take fara shiga kafin rana. Saboda haka idan mace mijinta ya mutu, to a dokar Ubangiji sai ta zauna wata 4 da kwana 10, ba za ta yi aure ba. Wannan umarni umum ne, amma an hassase banda mata guda, nau'in mata guda biyu. Wa haza fi ghairi khawamil, wayannan banda mataye masu ciki. Su mataye masu ciki, wa ammal khawamil fa iddatuhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddanta shine ta haifar da abin da yake cikinta. Mijin ya rasu da safe, da yamma ta haihu, shikenan magana ya kare. Idan kana so sai ka fito. Shikenan magana ya kare, kuma ta je ta yi aurenta. Kamar yadda ya zo a cikin suratul talaq, an yada'ana hamlahunna. Miji ya rasu, washe gari ta haihu, shikenan magana ya kare. Miji ya rasu aka ce ai tana da cikin wata ɗaya, labari ya sake canjawa. Maimako wata 4 sai ta yi wajen wata 8 ko 9. An fahimci zancen ko? To kaga labari ya canja. To saboda haka banda mataye masu ciki. Sannan kuma wal amata, banda baiwa. Ita ma baiwa ala nisfi min zalika, ita rabin wannan din za ta yi. Wata nawa za ta yi ita ya? Wata 4 da kwana 10. To rabin wata 4 da kwana 10 shine wata 2 da kwana 5. Wato baiwa su duk hukuncinsu haka suke, saboda su ba cikakku ba ne. Bi sunnati, yadda ya zo a sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa'iza balagna ajalahunna, idan ajalin ranakun iddan su din idan ya kare, in qabdat muddatu tarabbusihinna, idan adadin zaman dakon su din idan ya kare, to fala junaha alaikum, babu laifi a tare da ku ayyuhal auliya'u, ya ku waliyan matayen, ba ku da laifi ba ku yanzu kar ku ce za ku takura musu. Fi ma fa'alna, cikin abin da za su aikata, fi anfusihinna, a cikin kawunansu, minat tazayyuni, na ado. An bayyana ko? Ma'ana yanzu ta samu yancin kanta, in ta samu wani miji zai aure ta. Saboda haka kana ce to A ke har yanzu jiya jiyan namiji, a'a, ba laifi a tare yanzu ku bar su su yi ado, wata arudi, su fito su je kasuwa, ko Allah ya sa za su dace. Amma yanzu su suna kasuwa. Lil hutabi, ga masu neman su da aure, to su yi ado su fita. An bayan da ko haka kawai su ce bari mu je gidan yayata ko babata, wai duk wannan din ko Allah ya sa a dace ne.
Gidan malam.
An fahimta ko? Shi ya sa wato bazaura al'amarinta akwai abin tausayi. Idan yarta ta haifu ko kanwanta ta haifu, zai ce to ki je. Wai duk fa ko wai za a samu a dace ne. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka idan hakan ta kasance, to ku waliyan kar ku masa musu. Fala junaha alaikum fi ma fa'alla fi anfusihinna min at-tazayyuni, na ado. Da yanzu da ai ba sa ado, suna zaman takaba. Wato shi yasa malam, duk wanda ya ɗauki duniya nan wani abu, ya shiga uku. Wallahi tallahi. Gashi ne ta so ka, a in ba kai ba sai rijiya, waye kaza kaza, aka gama. Kana mutuwa abin da za ta tuna shine waye kuma na biyu. Wallahi tallahi. Sai ta fito ta kwalla ado, ko za ko ta samu wani, ko kuma madin tana budurwa akwai wani saurayinta wanda ba su gama daidaitawa ba, sai ta fara masa test ko ta kira shi. Ta ce eh to ni fa na fito fa a famina yawa amma zan ce ko shikenan, sai ce to yanzu ba an manta da kai ba. To wannan ita ce ba ka tara moton, ka tara gidajen, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka gane ko? Ƙarshe sai a bata sumuninta, ta mallaki gida, ta mallaki mota. To shi wancan dama ko anini ba shi da shi, ya ce to zo mu karasa mana a ɗaura aure ce, amma fa zo mu zauna a gidan. Wallahi sai a zo a zauna a cikin gidanka, a cikin bedroom naka. Wannan ita ce fa duniyan. Wallahi tallahi. Fi ma fa'alla fi anfusihinna min at-tazayyuni, na ado wa ta'arrudi, da fitowa su nuna wa wanda suke son su cewa fa su yanzu furi suke, lil hutabi, ga masu neman su. Al hutabu masu neman kenan, sabon zawarawan. Bil ma'rufi, da kyautatawa, shar'an, a shari'ance. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lallai Allah subhanahu wata'ala gwani ne, masani ne na duk abin da kuke aikatawa. Alimu bi batinihi ka zahirihi. Shi masanin boyen ne, kamar yadda ya san a bayyanan, haka ya san abin da yake ɓoye a cikin zuciyarka. Yadda yake kallonka a zahiri, haka cikin ma zuciyarka da wajenka duk shi Allah wajensa ɗaya ne. Wani hukunci ne ake so a saukar. Shi yasa Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Shi Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Ba yanzu ta zama bazaura ba, to ai akwai abubuwan da zai biyo baya. Shine Allah ya so ya fito da maganganun fili gaba ɗaya malam. Amma yanzu ko sai Allah ya ce mun karanta wala junaha.
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء.
Na'am.
من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكروهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Alhamdulillah.
ولا تعذبوا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Allahu akbar. Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Alima Allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufan. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitaba ajala. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Wala junaha alaikum. Babu laifi a tare da ku. Ku zawarawa kenan ko? Masu neman matan mutane sun mutu. Amma yi zan ce ko?
Suna Kano.
Eh?
Suna Kano.
Suna Kano?
Eh.
Saboda kamar zan ce ko? Da su ake yanzu. Masu jiran matan mutane idan suka mutu su sa su aura. Wala junaha alaikum. Babu laifi a tare da ku fima aradtum ay lawahtum, cikin abin da kuka ɗan yi jirwaye, kuka ɗan bayyana, wai tun suna cikin takaban fa. Cikin mijin ya mutu an fara sabon hira. Wallahi azimu. Ka bayan zancen ko? To Allah ya ce to yayi musu afuwa. Ba su da laifi cikin jirwaye da suka ɗan nuna na alama na ta'aridi, na nuna alamun son wannan matan da mijinta ya mutu kuma idda bai kare ba ɗin. To babu laifi bihi min khidbati nisa'i, na khidba, na dabaru na nema na matayen almutawaffa anhunna azwajuhunna, wanda mazajensu sun mutu. Fil iddati, su kuma suna cikin idda. Amma shi kuma gogan bai hakura ma iddan ya kare ba, yana so ya dan nuna alamu cewa yana so ya aure ta in iddanta ya kare, to Allah ya ce fala junaha, babu laifi. Amma inda ko? Ka kaulin insan masalan, kamar faɗin mutum a misali, innaki la jamila. Kai kefa Allah kyakkyawa ce ke. Habba malam. Eh. Kai gaskiya. Ko baka fahimta ba? Eh, innaki la jamilun.
Yana ta yi kenan.
Eh?
Yana ta yi.
Eh. Tana cikin takaban fa, amma Allah ya ce ya yafe, ba damuwa. Eh, innaki la jamilu. La innaki la jamila. Ke fa kyakkyawa ce. Kai. Wa man yajidi mislaki. Habba, wa zai samu irinki?
Da ya samu ya mutu.
Wa zai samu irinki? Wa rubba ragibin fiki. Ai dewa ma mutane, ai haba, wanda ya same ki ai ya caba. Haba malam. Ai to me ya rage ne yanzu kam? Wai wannan fa shi kake bautawa ba, duk wahalan da kake so din ana cikin takaban ana irin wannan maganganu. Amma da ko ita kuma tana jin daɗi, ta manta da duk shekara 10, 20 haji da umra da aka duk ta manta. Amma zancen? Au aknantum admartum, ko kuma kuka ɓoye a zuciyarku kuna son su din, amma tunda tana cikin huɗu ba, kuka ɓoye fi anfusikum a cikin zuciyarku min kasri nikahihinna, niyyarku na auren kuka ɓoye a cikin zuciyarku, to alimallahu annakum satazkurunahunna. Allah ya sani da sannu za ku faɗa. Kamar zance ko? Ku dai kun yi haƙuri ne, kun fi wayancan ɗin kaɗan, amma Allah ya san za ku faɗa. Bil hidibati, na hidibarsu, wala tasbiruna an kunna, ba za ku yi haƙuri a kansu ba. E dama wataƙila yana in tana wucewa tana dan yana dan hanga.
Gane ko? Amma dai shi ya yi kokori ya ɓoye. Kafin iddan ya kare bai mata magana ba. To fa abaha lakum. Allah ya halatta muku at-ta'arid, na nuna alamu na jirwaye. Irin yadda yanzu muka faɗa, kai ke fa kyakkyawa ce. Haba, wai zai samu irinki? Ai duk wanda ya samu yake ai ya caba. Ai abba, ai ke ba za ki yi kwante ba. Kawai zan ce ko? To Allah ya ce to ya yafe muku. Walakin la tuwa'iduhunna sirran. Sai dai kashadi ahir, kada ku je a sirrance. To ke kina gama iddan fa ni na yi bukin fa. Ni zan aure ki. Saboda haka ki bar maganar wani abu. A ai shikenan, ni ma ina gamawa kai din ne. Ko za ka ba da sadaki mai kana gani? A wannan Allah ya ce to kar ku yi haka. Kada ku yi alkawarin
A ɓoye.
Aure cikin idda. Duk gaggawanki dai sai ki haƙura mana iddan kam ya kare. Kai ma duk gaggawarka ka haƙura mana iddan kam ya kare. To Allah ya ce a hirɗinku, kar ku ga na ɗaga muku kafa. Ka gane ko? Na ku ɗan yi na ta'arid, ku zo ku wuce gona da iri, ku zo ku yi magana aure ku kulla, kuna jiran kawai daɗin ya cika. Ai nikahan, ku zo ku yi alkawarin aure. Ya ce wannan Allah ya ce ban yadda da wannan ba. Illa lakin sai dai an taqulu qawlan ma'rufan. Ban hana ku ba ku faɗi zantuntuka kyawawa wanda bai wuce gona da iri ba. Ai ma urifa shar'an, abin da aka sani a shari'ance na alama cewa kai kina da kyau, kina da kyau. Ai lokacin da ka ce mace tana da kyau, ai an san me kake nufi. To wannan shine ma'anar fa'arid din. Ka gane ko? Kai ai in mutum ya same ki ai ya caba, ko ba haka ba? To ai in dai ita ba mahaukaciya ba, ai ta san me kake nufi. Kwanan nan wata mata ta kira ni, muka gaisa, ta ce ita ce fa wane? Ta ce Allah sarki, ya kwana biyu? Ta ce ai mijinta ya rasu.
Ina son malam ya wuce.
An fahimci zancen ko? Sai na yi mata ta'aziyya. Sai ce to malam, mijinta ya rasu yau ko kwana nawa ne, bai kai dai wata ba yana ji, ko dai irin masalan kamar hakan ne. Ce to amma fa ga wani tun dai kafin shi mijin ya rasu dai yana ta taimakawa mijin, amma bayan rasuwan kuma sai ya sananta ya kawo mata alkhairi, ya kira ta a waya su yi hira da kaza da kaza da kaza. Wannan yaya a shari'a yake? To fa'ari ɗin ba haramun ba ne, amma dai ke kisan cewa kina cikin dokar Allah, wa tilka hududullahi. Ka fahimci zancen ko? To dalili irin wannan sai gani an manta ma da cikin har yanzu akwai raguwar igiyar bawan Allah na a wuyanta. An manta ko? Kuma ba a hakura mana, ina ma tausayi da jin kai din. Har ya tambaye ta, har ta tambaye shi cewa anya ba abu kaza ce, a ita tana yi ne, shi yana yi ne don Allah, kaza da kaza da kaza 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 kaza. Na ce to kada ku wuce gona da iri. Shi ta'arid Allah bai haramta ba, amma kar a zo a wuce gona da iri, har kamar wata budurwarka ka buga mata waya 11 dare ko ƙarfe 1 kuna hira. To na me hira? A lafiya ya yaran ya kaza, a lafiya, to Allah ya saka, ba dai wani abu ko? A ba komai, to alhamdulillah, to ga 5,000 a dan yi cefa ne saboda marayu. Kaga dai wannan isan shi ma ba hana ba. Yawwa, amma kar a barke a wuce gona da iri. Allah ya ce to ai ma urifa shar'an min at-ta'aridi, abin da aka sani na ta'aridi na cewa ke mai kyakkyawa ce, wa zai samu irin ki yaki, falakum zalika, wannan din ba laifi a tare da ku. Amma wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yi niyyar daura aure.
Ai ala aqdihi, a bisa aurensa. Kada mutum yayi, saboda haramun ne ɗaura aure a cikin idda. Amma yanzu zan ko duk auren da aka ɗaura a cikin idda, wannan auren fasida ce, lalatacciya ce. Kuma in an je an zauna a zaman zina ake yi, saboda an ɗaura aure a cikin aure. An fahimci zancen ko? Mu a mazhabar Imam Malikiya ma, idan mutum ya aure mace tana aurenta, to ya haramta ma a gare shi gaba ɗaya ma. Hatta ya buluga kitaba, hatta sai lokacin iddan ya kare, ai al-maktubu, abin da aka rubuta min al-iddati, kwana wata 4 da kwana 10 nan sai ya cika, ajalahu, ajalinta, bi an yantahi, lokacin in ya kare, to yanzu duk wani mai kodayin neman aurenta sai ya fito, sai a zo a yi maganan aure. Ya ce kar a yadda a yi maganan aure a ɓoye, kar ma a yi niyyar ɗauran aure. Wa alamu, ku sani, annallaha, Allah subhanahu wa ta'ala, ya alamu ma fi anfusikum, saboda shi Allah ya san abin da yake cikin zukatanku, min al'azmi, na niyya, wa gairihi, da waninsa. Fahzaruhu, ku guje shi, ku ji tsoronsa, an yu'aqibakum iza azabtum, saboda zai azabtar da ku, iza azamtum, idan kuka yi niyya. Wa alamu, ku sani, annallaha, shi Allah subhanahu wa ta'ala, gafurun, mai yawan gafara ne, liman yahzuruhu, ga wanda ya ji tsoronsa, halimun, kuma mai tsananin haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha, a bisa jinkirta ukuba ga wanda ya cancanci ukuba din. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Na'am. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinina. La junaha alaikum, babu laifi dai a tare da ku, in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mataye, ma lam tamassuhunna, muddin in ba ku shafe ta ba. Wa fi qira'atin, a wata kira'an, tumasuhunna ay tujami'uhunna, idan ba ku yi jima'i da ita ba. A wannan kira'a tamu, idan ba ku shafe ta ba. Amma da duk dai kinaya ce, abu guda ɗaya ake nufi. Wannan ya zo a lulluɓe, wannan ya zo a buɗe. Ana fata an fahimci karatu, an fahimci zancen ko? Wannan a wannan kira'a ta farko, in ba ku shafe su ba. Wannan a kira'a ta biyu, in ba ku yi jima'i da su ba, ma'ana kun aure su, ba ku kwanta da su sunna ba. Aw lam tafridu lahunna farida, ko kuma kun aure su din ba a ba da sadaki ba. Ba ana cewa ajalan ko kuma
أو نقدا.
Eh?
Ajalan ko naqdan.
Aha, to ajalan aka yi wannan din, ba a bayar ba, to ba laifi ku sake su. An bayyana ko? La junaha alaikum in talaqtumun nisaa, in kuka saki matayenku, ma lam tamassuhunna, ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku yi jima'i da su ba, kuma ba ku ba da sadaki ba, maharan ai sadaki, Madin masdariya ce ta zarfiya na zamani na guri. Ai la tabi'ata alaikum, babu ɗabi'a, babu laifi a tare da ku fit talaki a cikin sakinsu zamana adamil masisi, a zamanin rashin shafansu, wal fardi kuma da basu sadaki, bi ismin ba wani zunubi a tare da ku in kuka sake su. Wala mahara, tun da dama ba ku ba da ma sadakin ba. Fatalliquhu na, to ku sake su. Ba wani laifi. Wannan saki ne ma mai daɗi. Amma zan ko? Saboda ba wani abu da ya shiga tsakaninku dama. An daura aure ba a yi duhuli ba, ba ba da sadaki ba. To ba wani laifi, za ka iya ka sake ta ta tafi. A fami na Malam Musa? Yawwa. Za ka iya ka sake ta ta kama gaban ta kai maka kama. Ba abin da ya haɗa ku. Ka fahimta ko? Kamar wanda kuka haɗu a kasuwa kuka rabu ne. Ta kama gaban ta kai maka kama gabanka.
Malam Musa nan ba zai yi ba.
Eh? Kai, jawo mun fankan nan ta nan. Zafi nake jifa yau ɗin nan. An fahimci zancen? Yawwa. Wa matti'uhunna aquhunna ma yatamatta'na bihi. Amma dai ku yi musu isani mana. Ku dan ba su wani abun da za su je su more rayuwarsu kafin su samu wani. An bayan zancen ko? To ba laifi idan kuka ba su wani abu. An bayan zancen ko? Alal, amma ba iyakance ba. Alal musi'i alganiyu minkum, a bisa mai dukiya a cikinku, qadruhu, ya ba da gwargwadon abin da zai iya ya bayar. Wa alal muqtiri, a talaka da yaƙin riziki wanda ba shi da komai, noma yake yi, leburanci yake yi, shi ma dai in ya samo ko da 1,000 ne, 2,000 ne, abin da ya samu to 5,000 ko 10,000, a ɗan bata ta je ta riƙe kafin ta samu ta auri wani, wannan ba laifi. A famina yufidu annahu la nazara ila qadri zawjati. Yana amfanarwa wannan maganan cewa ba a duba darajan ita matan. A ita ai yar wane kaza ne, a ai dole ne a saboda matsayinta a ba a dubawa. Kawai ana duba wa ya sake ta. Mai kuɗi ne, eto ya ba ta isani gwargwadon karfinsa. Talaka ne, ya ba da isani gwargwadon karfinsa. Mata'an tambi'an, ai na abun jin daɗi, bil ma'arufi, cikin kyautatawa, shar'an a shari'ance. Siffatu mata'an, siffa ce ta wannan mata'a din. Hakan siffatu sani, shi ma siffa ce ta biyu na mata'an din. Aw masdar mu'akkad, ko kuma masdari ne wanda yake akka da wannan zance ta mata'an din. Alal muhsinina, ga masu kyautatawa, almuti'ina, masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An bayyana zancen? To, akarmakallahu.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw Ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Idan kuka sake su, su matayen kenan ko? Wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna. Wancan kira'a ta farkon da muka yi da wannan na biyu duka an karanta su tumasuhunna. An fahimta ko? Wannan kira'a ce ta Hamza da Kisa'i. Jamhur kuma suka karanta tamassuhunna. To saboda haka a nan maza karanta shi tamassuhunna kuma tumasuhunna, in kuka shafe su. Min kabli an tamassuhunna, ka gabanin ku shafe su ko kuma gabanin ku yi jima'i da su kuka sake su. Amma bambancin wannan ayan da na baya wanda muka karanta yanzu, wancan ba a ba da sadaki ba, wannan an ba da sadaki. Shine yanzu ake so a warware tsakanin matsala guda biyu ɗin. Wancan shi ma ba a shafe ta ba, ba a yi jima'i da ita ba. Wannan shi ma ba a shafe ta ba, ba a yi jima'i da ita ba. Wancan ba a ba da sadaki ba, ajali aka yi, kafin ajali kuma aure ya wargaje. Wannan kuma ba a shafe ta ba, amma an ba da sadaki. To shine hukuncin bambancinsu. Wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku shafe su, wa qad faradtum lahunna farida, alhali kun riga kun ba su sadaki. To yanzu fa nisfu ma faradtum yajibu lahunna. Kaji Allah. An bai da ko? Saboda kada yanzu ta ci rabin sadaki, a bar mata kayanta. An bai da ko? Yajibu ya wajaba lahunna nisfu ma faradtum, rabin abin da kuka ba su sadaki, ka biya 200,000, to ta ci 100,000. Ka fahimci zancen? Mala yawu, ta ci 100. Wa yarji'u lakum nisfu, sai ta dawo maka da 100,000. Ka fahimci zancen ko? Ka ba da miliyan 1, ta ci 200.
500.
500, ta dawo maka da 500. Ka ba ta 500, ta ci 250, ta dawo maka da 500. 250. Illa sai dai lakin an ya afuna ai zaujatu, sai dai ita matar in ta ce ta yafi. Wa yadrikunnahu, ta ce ta bari, a tunda aure ma ya kare kam, ga malam ga kudinka. An bai zance ko? To yanzu shikenan magana ya kare. Kasa akwai mata masu imani, ko kuma abin ya ɓata mata rai, to auren matan da ya lalace, to sai me ya rage? Riƙe kayanka kawai, ni ba na so kudinka. Shikenan sai ka karɓa. An fahimta ko? Amma a wannan taujihi kenan. Wasu ka ce a'a, sai dai in an yi afuna, in dai waliyinta ya yafe. To ko ita matan ta ce ta yafe, ko kuma waliyinta ya ce ya yafe, to shi kenan sai ka riƙe 500,000 ka tafi, ka je ka nemo wata. Aw ya abuwan lazi biyadihi uqdatun nikahi, ko kuma shi mijin ya ce a'a, ba damuwa, sadaki kam na bar miki gaba ɗaya, ki je da shi, ki je ki amfani da shi kafin Allah ya bayyana wa miki wani. An fahimta ko? Wa huwa az-zawju yatruku laha kullan, ya ce ya bar mata dukkan kuɗin, 500,000 din ya bata, 200,000 din ya bata, miliyan din ya ce ya bar mata, ki je ki.
Ba fushi a ciki kam.
Ko da fushi ba ko shi ba da ya ce ya bari ba. Wannan ka ai ba ruwan mu da abin da yake cikin zuciyanka ustaz.
Ya bari zan ce ko? Amma ka san dai in ka bari zai dame ka, kaga sai ka karɓi rabin ka ka tafi. Amma dai ta ci rabin. An bari zancen ko? Ko nawa sadakin ka biya, ta riga ta ci rabin kuɗin. An fahimta ko? In ita ta ce ta yafe, ko da fushi ko da ba da fushi ba, ka karɓa kayanka ka tafi, duka an yi daidai. Kai da ka ce ka yafe, a zuciyarka baka yadda ba, a'a, a zuciyarka ka yadda da yaddanka da sonka, duk ɗaya ne, ta cinye. Wa an Ibnu Abbas, an karbo daga Ibnu Abbas, aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikahi din, ya ce alwaliyu ne ake nufi, waliyin. A gane ko? In ya ce ya yafe, to shi ma shi yasa duk wannan karatun guda biyu suna da wajihi guda biyu. An yi abuna matar ta ce ta yafe, ko kuma waliyanta su ce sun yafe. Karatun ya zo da taujihi guda biyu. Shi ma nan awu ya abun lazi biyadihi uqdatun nikahi, a nan shi a mesawi ya ce uqdatun nikahi din azzauju, mijin in ya ce ya yafe. Ibnu Abbas ya ce a'a, uqdatun nikahi din alwaliyi. To dukka ka gane suna da wajihi guda biyu kenan. An bayan zance ko? So saboda haka idan shi wannan wanda yake mijin ya ce ya yafe, to ya yafu. In wali ne ya ce ya yafe, to ya yafu. Kawai dai abin da ake buƙata shine lalle ya kasance a haƙƙi na farko ta riga ta cinye rabin dukiyanta, ma rabin sadaki. An fahimta ko? Ta cinye rabin sadaki. Idan matan ta ce ta yafe, ta mayar maka kayanka, to ka karɓa. In ko mijin ne ya ce a'a ya yafe, to matan ta karɓa ta yi tafiyanta. Maganan dukka abu guda ɗaya ne. An fahimci zancen? Na'am. Iza kanat mahjuratan, ita wannan matan in an yi mata katanga da dukiyarta wanda ita ba mai magana ba ne, wanda waliyanta ne suke da ikon su yi magana, to shikenan waliyan in suka ce sun yafe, to shikenan magana ya kare, in ji Allah. Fala kharaja fi zalika, babu laifi a cikin wannan gaba ɗaya. Idan ma matacce ta bari, Imam ma waliyan ne suka ce sun bari, in mijin ne ya ce ya bari, to dukka babu laifi a ciki. Fala kharaja fi zalika, babu laifi a cikin wannan din a karɓi kuɗin. Amma sai Allah ya kwadaitar da abu guda ɗaya a wajen. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa, a yafe din shine mafi kusa da sauran Allah, shine girma, shine ɗaukaka. Kuma kyansa mijin ne ya ce ya bar mata. An fahimci zancen ko? Wa an ta'afu, a ce ka ci girma, tun da aure ne bai yi ba, a ce ma ita ce ba ta so. A fami na madiko yawwa, ka biya sadaki, ta ce ba ta son ka. A ba ta so, to shikenan na bar miki kuɗin ma. An fahimta ko? Har an daura sadaki ba. Malam, aure wani muskilin abu ne ba. Ni na ga auren da an daura auren da safe, da yamma auren ya wargaje. Wallahi tallahi. Kuma ka san me dalili? Bera. Bera shi ya raba auren. Wallahi tallahi, dalilin bera. Dan uwana ne. Wallahi Damaturu muka zo aka daura auren. An bai zancen ko? Da safe muka zo aka daura aure. Da yamma abokanai suka zo suka ce za a daura aure, za a ɗauki yarinya. Aka ce a'a, yarinya ba za ta je ɗakinta ba. Aka ce me dalili? An ce wai bera ya mutu a ɗakin, ɗakin yana wari.
Aka hana, aka yi, aka yi, aka yi, abu ya gagara. Sai aka ce manya su shigo. Sai babana ya ce ni da abokinsa mu je mu samu baban yarinya. Sai muka tashi muka je muka samu baban yarinya. Muka ce to kana zaune abu irin wannan, mata da yara za su bata abu irin wannan, ai bai kamata ba. Saboda haka yanzu dai a bari yarinya ta je ɗakinta. Gobe insha Allah ta'ala da safe kafin yamma duk inda gida yake a garin Damaturu to za mu nema wannan gidan. An bai zancen ko? Wallahi abun mamaki da na gani malam yawo. Baban ya ce ku yi haƙuri, yau shekara na 10, ya ce ni ba ni da tacewa a gidana, ku je ku samu hajiya. Wallahi azimu haka ta gaya mana, haka ya gaya mana. Ya ce sai da ya gaya mana adadin shekaru, ya ce a gidansa ba shi da ta cewa, yanzu shi bai isa ya ce komai a cikin maganar nan ba, saboda haka mu karasa wajen hajiya. Na daga kai na kalli abokin babana, abokin babana ya daga kai ya kalle ni. Sai dattijo ya ce to tashi mu shiga wajen dattijai din. A to yanzu dattijai suna ciki ai. Sai baban abokina ya ce ka tashi mu je mu samu mai gidan, yanzu kam ita ce mai gida ai. Muka je muka same ta muka ce to bai wallaki haƙuri, yanzu dare yayi ba inda za a samu gida, amma dai gobe in Allah ya yarda da safe kafin yamma za a nemi gida. Muka lallabe ta muka roke ta, tace ta yarda. Muka zo muka gaya wa abokanai cewa mun gama kes, su je su ɗauki yarinya. Suka zo da mota fiye aka ajiye, za a shiga a ɗauki amarya, suka ce a tattan ba zai yiwu ba. Shikenan kowa sai kuma ya hau zuciya bangarenmu, musamman abokanan ango suka ce in sai yarinyar nan ne mun rabu da kai. Aka ɗauki mota aka tafi. Su kuma a wannan lokacin sai hankalinsu ya tashi, don girman Allah a yi haƙuri, ko da mutum ɗaya ne ya zo daga ina duk an haura, kenan ya shiga ciki. Wallahi azimu daga ƙarshe dai haka aka kwana yarinya bata je gida ba. Duk family da abokanai duk an yi fushi, amma babba babba ne. Babana sai ya kira shi wannan ɗan uwan namu, sai ya ce zo, ya ce duk wannan hayaniyan nan, ya ce ka rabu da shi, kai ka ga yarinya kace kake so, kai ne kaza, kai ne kaza, saboda haka me ka gani? Ya ce shi ma ya fasa. Ya ce kar ka biwa shaidan, ya ce duk wannan hayaniya na abokananka da 'yan uwanka duk ka rabu da wannan. Ya ce wallahi bai ya so. Ya ce to shi kenan. Wallahi tallahi auren da ta rabu kenan, auren da ba a yi ba kenan. Kaga fa har an daura aure, an ba da sadaki, an kai kaya. Wayancan suka zo suka ce ya za yi? Ni a ranar ne ma na ji wannan a karin magana cewa idan gari ya zube to ba a kwasa gaba ɗaya. Ni a ranar na ji wannan karin magana a bakin babana. A barbanci ya faɗa, ka gane ko? Sai ya ce a ji a kawo duk abin da ya samu. Shikenan aure ya rabu. Wa an ta'afu, ku yi abuwa, akrabu ita ce mafi kusa littakuwa ga tsoron Allah. Wala tansau fadla bainakum, kada ku manta da fifikon da yake tsakaninku. Ai an ya tafaddala ba'dakum ala ba'd, ku zama marawaci, a ce wani ba zai ci alfarman wani ba, wani ba zai ci girma ya yafe ba. Yace Allah ya ce kar ku zama haka. Saboda haka idan haka ya faru, musamman kai namijin, ka yi haƙuri ka ci girma ka ce ka yafe mata ta tafi. Huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kuso da tsoron Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Na'am. Oke, ba ka da ba. Inna Allah, ku sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala Bima ta'maluna basirun, shi mai gani ne, mai duba ne, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa, fa yujazi kun bihi, Allah zai saka muku da duk abin da kuke aikatawa da shi. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim. Allah ya sare mana, Allah ya wata mana sharri, bala'i, musiba.